Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Matan aure, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike ta neman sirri na mallakar miji, albishirinki, ga sirrin mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Saboda wata matar auren za ka samu mijinta attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samun kuɗi sosai. Amma kuma sai ka ga baya kyautata wa matarsa, baya yi wa matarsa abin da ya kamata, baya yi wa matarsa abubuwa na kyautatawa na waƴansu irin alherori dai. Amma kuma da zai fita waje ma sai ya je ya ta waƴansu mutane kyaututtuka. Da kuma matar ya ɓace, babu wani kyautatawa, babu wasu al'amura dai da take samu daga wajen mijin. To in har kina so ki mallake mijinki saboda mijinki ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkanin abin da kike so, kuma kina so duk abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki yi amfani da wannan sirrin mallakar. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun sakar muku wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. Dukkan mace matar aure da kike so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijin naki. Kuma 'yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, saboda wata macen sai ka ga tana tare da mijinta, kuma mijin naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samun kuɗi sosai. Amma sai ka ga mijin baya kyautata wa matar tasa, baya ɗaukan ɗawainiyoyin matar tasa, baya sakarwa matar tasa hannu. Gabaki ɗaya dai babu wani kyautata, kuma ko da kin tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya baki dukkan abin da kika nema a wajensa, sai ya hana ki. Wata macen kuma sai ka ga yawan samun saɓani take da mijinta. Kullum mijinta yana cikin musguna mata, faɗan yau daban na gobe daban na jibi daban. Wata macen kuma za ka ga tana tare da mijinta, ko idan mijin nata ya yi amarya ya ƙara aure, to sai ka ga gabaki ɗaya mijin ya karkata kan amaryar da ya yi, ya watsar da uwar gida. In har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kina so mijinki ya riƙa sakar miki hannu, kina so mijinki ya buɗe miki bakin aljihunsa da yi miki dukkan waƴansu al'amura da suka kamata, to ki wannan sirrin, domin wannan sirri ne na mallakar miji sosai. In dai mijinki kin san yana da ƙanƙamo, baya iya sakar miki hannu, to ki wannan sirrin mallakar a kansa. Mijin nan naki zai zama a tafin hannunki, zai riƙa sakar miki hannu insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar miji ne mujarrabi mai ƙarfin gaske, sai dai mace matar aure ba ki wannan sirrin ba. Amma in dai kin yi wannan sirrin, to fa za ki mallake mijinki insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so za ki wannan sirrin domin ki ga kin mallaki mijinki, to da farko dai za ki samu farar takarda, za ki samu tawada, za ki samu alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki yi shi a jikin farar takarda. Za ki ga tsakiyar nan an buɗe wani abu, to abin da aka buɗe ɗin nan ke ma za ki buɗe shi kamar haka. Ke za ki saka sunanki a sama, shi kuma mijin naki za ki sa sunansa a ƙasa.
Ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. Bayan kin saka to sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to za ki ajiye ta, za ki bari sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n dare ne sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwalan nan sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Idan kin ɗaura to sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya. Sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin makisi na fiye abada da niyyar Allah mijina wane. Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi, Allah ka sa mijina ya riƙa sakar min hannu, Allah ka sa mijina ya riƙa kyautata min, Allah ka sa ya riƙa min dukkan abin da nake so. Kuma Allah, duk abin da na tambayi mijina, duk abin da na nema wajensa, Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba. Allah ka sa mijin nan nawa ya zama tafin hannuna." To kullum za ki wuridin makisi na fiye abada 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar sai ki je murhu inda ake dafa abinci sai ki saka ta sai ta ƙone. To wallahi idan da mijinki baya sakar miki hannu, baya kyautata miki ma, za ki ga yanzu yadda zai buɗe miki bakin aljihunsa insha.